Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta rawaito cewa ɗalibai sama da 80,000 sun fara rubuta jarabawar baccalaureate da nufin samun diflomar da ke ba da damar shiga jami'a. A bana jarabawar na gudana a cibiyoyi kimanin 202, inda a karan farko aka shigo da wasu garuruwa takwas da nufin baiwa yara damar rubuta jarabawar kusa da gida, cikinsu har da yankunan da ke fama da matsalolin tsaro. Jaridar ta ambato ministan ilimi mai zurfi Mamudu Jibo PhD yana mai ba da tabbacin ɗaukan tsauraran matakai don daƙile dukkan wani yunkurin cuwa-cuwa ta hanyar jami'an hukumar yaƙi da cin hanci ta HALCIA da aka tura a ko'ina a faɗin ƙasa. Yana mai kashedi ga dukkan waɗanda za su kwatanta yunkurin murɗiya. Jaridar Niger Inter Hebdo na cewa an fara samun saukar damana a sassan ƙasa. Masana sun ayyana cewa kashi 96 daga cikin 100 na garuruwan jihar Dosso sun yi shibka, yayin da a jihar Tawa kashi 90 ne daga cikin 100 suka samu ruwan shibka. Sannan Maraɗi da kashi 76 daga cikin 100, sai jihar Zinder da kashi 50. Kawo yau dukkan garuruwan yankin Yamai damana ta sabka, sai dai a jihohin Agadez da Difa galibin manoma na jiran samun ruwan shibka a yanzu haka. Jaridar Le Hérisson ta ce darajar fatar raguna da ta sauran busashe na ci gaba da zubewa a kasuwanni, saɓanin yadda a shekarun baya masu kasuwancin fata ke cabawa, musamman idan aka sallaci babbar sallah. Jaridar ta ce a shekarun baya akan sayar da fatar rago daga dala 100 na sefa zuwa abin da ya kai jika guda, amma kuma a yau an waye gari da kyar ake taya ta dala 20 ko dala 40, abin da ke zama wani babban koma baya ga masu kasuwancin fata a nan Nijar, waɗanda a shekarun baya ke fitar da lodi-lodi na fatocin sallar layya zuwa ƙasashen waje. Yau an waye gari fata ta zama tamkar wani abin zubarwa a jibji. Mu rufe sharhin da jaridar La Roue de l'Histoire da ke cewa takaddama na ƙara ƙarfafa a tsakanin ƙasashen Cote d'Ivoire da Mali, bayan da gwamnatin Mali ta kama sojojin Cote d'Ivoire 49 da take zargin sun shigo ƙasar ba a kan ƙa'ida ba. Hasali ma tana mai cewa sojan haya ne da aka turo don kawar da ita daga karagar mulki, yayin da Cote d'Ivoire ke cewa sojoji ne da ta aika da sunan ayyukan zaman lafiya a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Jaridar ta ce ganin yadda Majalisar Ɗinkin Duniya da kanta ta ce ba ta da masaniya akan zuwan waɗannan sojoji, da kuma yadda kowace daga cikin waɗannan ƙasashe biyu ta kafe akan bakanta, alama ce da ke nunin yiwuwar a nan gaba a saka kafar wando guda a tsakanin gwamnatocin waɗannan ƙasashe.